نعم نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 26 ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi na babban malami Wahid bin Abdussalam Bali. Muna kuma kitabi na farko, Kitabut Tahara. Za mu tashi babi na uku, shine babu qada'il haja, ai babun hukunce hukuncen da suke da alaka da shiga bayi, shine shiga ban ɗaki, an gane, tsugunno. Ai ma'ana zai kawo mana abubuwan da aka haramta yin su, da abubuwan da aka karhanta yin su, da abubuwan kuma da mustahabi ne yin su, sunna ne yin su. To abinda zai markaɗe mana kenan ya kawo mana a cikin wannan ainihin babi shine ya ce wa fihi thalathatu dawabida. A cikin sa akwai abubuwa guda uku da ya kamata a haddace su. Ad-dabit al-awwalu, an gane, abu na farko wanda ya kamata a kiyaye shine ma ya harumu, abinda aka haramta yin su. Wannan duk da za mu je Roma, haramun ne aikata su. Da an tambaye ka an ce ma ya harumu fi qada'il haja, menene abin da ya haramta, an gane, a wajen bayi, a wajen tsugunno, sai ka ce sittatun, guda shida ne. Sittatun, guda shida ne. Na farko, istiqbalul qiblati, fuskantar alqibla, wastidbaruha, da ba ta baya. Mutum ya kalli alƙibla yayin da zai gayadi ko zai bawali, ko kuma ya bawa alƙibla baya yayin da zai bawali ko gayadi, shi ake nufi. Bila ha'ilin, ba tare da wani ainihin abu mai tsari ba, ba tare da wani abu da ya tsare tsakaninka da alƙiblar ba. Ma'ana irin wannan a ce tantarwai kenan idan a fili ne. Wannan sun haɗa hadisai ne guda biyu, an gane ko, kamar yadda Wahid Abdulsalam Bali ya faɗa, ya ce wannan ra'ayi ya furin jayi dan an samu saɓani tsakanin malamai. Hadisai guda biyu suka haɗa, hadisin Ayyubul Ansari da hadisin Ibn Umar. Ina fata an gane. Hadisin Ayyubul Ansari ya ce kada kalli alƙibla, kada kuma a bata baya da tsugunno, walakin sharru wa augaribu kawai da Annabi ya faɗa. To hadisin kuma Ibn Umar shine wanda yake cewa na haume raqitu ala baiti Hafsa, ko na hau ɗakin Hafsa sai na ga Annabi na tsugunno kuma ya ba alƙibla baya din, an gane ko, ya kuma ainihin wato fuskanci, ya ba alƙibla baya. To wannan hadisi sai aka tattara su guda biyu sai aka hada, kuma ya ga kamar kaga a lokacin kamar a cikin banɗaki ne, kaga a bayi ne, ma'ana banɗaki kaga akwai ha'ilin, shine bila ha'ilin ana. Idan babu ha'ilu, babu wani abu da ya tsare, katanga kenan ake nufi, kamar yanzu ban ɗakunan mu, idan ban ɗakunan mu ne yanzu misali, idan ka ba alƙibla baya, a wannan ra'ayi na waɗannan manya-manyan malamai wanda sai Imam Malik suna ciki, gashi can ya ce ma wifaqan li Malikin, shine ra'ayin Imam Malik wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa ruwayatin an Ahmada, da wata ruwaya ta Imam Ahmad, wanda kuma mafi jamhurin malamai su suka tafi akai. Dan Allah ana ganewa, sun ce idan da wani ha'ili da ya tsare tsakaninka da alƙibla, to ba mu matsala don ka kalli alƙibla, ba mu matsala don ka bata baya. Amma idan a fili ne, tantarwai kenan, dan Allah kuna ganewa, to wannan haramun ne, ba za a yi ba. Shine sun hada waɗancan hadisai guda biyu, shine bila ha'ilin, ai ma'ana bila satirin, ba tare da wani abu da zai suturce ka ba. To wannan ra'ayi, kamar da na gaya muku, mafi yawan malamai shi suka tafi a kai. Imamu Malik yana kan wannan ra'ayi, haka Imamu Shafi'i, haka wata ruwaya daga Imamu Ahmad, amma an saba wa Abi Hanifa kenan, khilafan li Abi Hanifa. Wannan ya saba wa Abi Hanifa da kuma wata ruwaya da aka rawaito daga Imamu Ahmad din ma, wa ikhtiyar shayhi, da zaɓin Shehul Islam Ibn Taymiyyah, bi annahum qalu, su cewa suka yi la yajuzu mutlaqan, kawai bai halatta ba gaba ɗaya. Ma ma'ana mutlaqan? Ai akwai sutura ko babu sutura, Gaba ɗaya bai halatta a bawa alƙibla baya ba, bai halatta a bawa alƙibla ainihin, bai halatta a fuskanci alƙibla ba, bai halatta a bawa alƙibla baya ba. Shine ma'anar mutlaqan, ai ma'ana da satirun da ha'ilun ko babu ha'ilun bai halatta ba. Kuna ganewa? To Allah ya datar da mu. Guri na biyu inda ya haramta a yi tsugunno shine ya harumu, an gane, tsugunno ya haramta fi qari'ati tariqi, a tsakiyar hanya, wazilli, da inuwa wacce ake amfana. Sun yi togaciya sun ce azzillun nafi'u, inuwa da ake amfanuwa. In inuwa ba a amfanuwa malam, inuwa ce ga ta nan misali ko a jeji wacce ba amfanar ta ake ba, mutane ba zama suke ba, don mutum ya je yawa ya san da ita ma. Shine suke mata kaidi da inuwar da ake amfanuwa. Inuwa ce ta mutane suna zuwa su shimfiɗa tabarmi su zauna, watakila a unguwa ne ko a wani gefen hanya da shauransu, sai mutum ya je shirga bawali ko shirga gayaɗi. Wannan annabi ya hana, an gane, haramun ne kuma yin haka. Wa mawaridin nasi, da ruwa, da ruwan mutane wanda yake kan hanya, shi ma ruwan da mutane suke zuwa su ɗiba su yi amfani da shi. Ina ba ta an gane. Amma idan ku diddifi ne dama haka ba a ɗiba sa wannan, duk gaba ɗaya kowa zuwa yake zubar da ƙazantarsa wajensa, ba matsala. Mawaridin nasi amma kaidi da idan mutane suna zuwa suna ɗiba su sha ko su yi wanka ko su yi amfani da shi, sai mutum ya je gefensa ya zuba ainihin ƙazanta, ya yi boli ko gayaɗi, an gane da kyau ko ya je zuba a ciki. To kaga wannan malam duk annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Annabi yana cewa, hadisin Mu'az bin Jabal kenan, in ji malam nan yana cewa annabi yana cewa ittaqul mala'ina thalatha, ku kiyayi guraren da an gane ake tsine wa mutane guda uku. Shine albaraza fil mawaridi, ku nisanci yin barazi, shine gayadi din ko tsugunno din a ainihin ruwan mutane. Wa qari'ati dariqi, ku nisanci yin barazi, shine yin tsugunno, gayadi ko bawali a tsakiyar hanya, don wani zai tawaye na sauri malam ko gani sai ya ce Allah ya isa, wataƙila ko ba zai sani bai taka. An gane, shine ma'ana zai ce Allah ya isa ko Allah ya tsine wanda ya wannan abun. Wazilli, da inuwa, suka ce mai amfani ake nufi. Wa wasdul quburi, an haramta yin tsugunno a tsakiyar kabarurruka, a makabartu. Ka je makabarta saboda an haramta, an gane, wulakantar da na kabari, kuma an haramta girmama, an gane, kabari sama da girman da Allah ya bashi. Daman guda biyu ne abin, a tsaya tsakiya kenan. Bai halatta a wulakantar da kabari ba, yasa aka hana tattaka su ma, aka hana shiga makabarta ma da takalmi hasali ma, in dai ba kaga akwai tsakuyoyi da za su bula ma kafa ba ko kayoyi. Shine malamai abin da suka yi togaciya kenan. Amma ba haka ba, sai Imamu Buhari, sai Imamu Muslim, sai Imamu Abu duk sun yi babi akan ainihin wato kada a shiga makabarta da takalmi. Menene? Wulakantar da su ne, tattakawa, ana tattakawa, ana shishigewa. Ƙarshen wulakanci ka je ka ce za ka yi bauli akan kabari ko a kusa da kabari, ko ka ce za ka yi gayadi, wannan an haramta. Dan Allah ana ganewa? To an haramta kuma girmama su sama da girman da aka ba su, shine ka je ka daga hannu kana roƙon su. A wannan ka girmama su girman da ba tasu bace, ko ka je ka faɗi kai ne wa kabari sujjada, wannan ka bashi girman da ba ce a bashi ba. Dan Allah ana ganewa? Ba a roƙon na kabari, ba kuma a zuwa a yi masa sujjada. Dan Allah ana ganewa? Kawai addu'a zaka iya maka shige kai tafiyarka. Dan haka an haramta yin tsugunno, an gane, a wasu al-quburi, bainal quburi, a tsakankanin kabarurruka. Fil ma'ir rakidi shine na huɗu, an hana yin tsugunno, shine an hana yin barazi, gayadi ko bawali. Fil ma'ir rakidi, a ruwa wanda yake zaunanne, ai shine as-sakini allazi la yajri, wanda baya gudu, kama il baraki, kamar ruwan kududdufi kenan, ko kuma ruwan da ake shiga ake kurme, irin ruwan da aka tattara shi a wani katon waje haka, ana shiga ana wanka a ciki, mutum ya je zai tsugunno, kaga ba zai fita ba. Ruwan ba mai gudu ba ne, in ruwan mai gudu ne malamai sun ce ba matsala. Fa ya harumu, a nan an haramta yin tsugunno a irin wannan guri, saboda hadisin Abi Huraira anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la yabulanna ahadukum, kada ɗayan ku ya ce zai bauli, kada ya kuskura ya ce zai bauli fil ma'i da'imi, a ruwa zaunanne, summa yaghtasil minhu, sannan ya ce zai ɗebo ruwan ya wanka, ko ya ce zai faɗa ruwan ya wanka, duk ruwaya ta zo. Summa yaghtasil fihi, sannan ya ce zai faɗa ciki ya wanka, ko kuma yaghtasil minhu, sannan ya ce zai ɗebo ruwan ya wanka, duk haramun ne, an hana inda yana zaune. To dole in ana ya zai kazanta, amma idan da gudu yake ba matsala. Fil masjidi na biyar kenan, an gane, ya harumu shine duk abin da zaka ringa ainihin kaddarawa wannan an gane, sai ka ce ya harumul qada'il haja, an gane, tsugunno yana haramta fil masjidi, a masallaci. Jiya je maka karatun ko, an gane, na hurqusu ko da ya zo girga bolin nan, Ko bawan Allah nan da ake ce ma Hurqusu, balaraban ƙauyen nan ko, to shine wannan. An gane da ya ce ja'a arabiyun, hadisin Anas kenan, yana cewa wata rana muna masallacin Annabi ko, sai wani balaraban ƙauye ya zo, faqama yabulu, ya miƙe yana bawali malam fil masjidin, a masallaci. Faqala ashabu rasulillah, sahabban Annabi suka rinka amma dakata dakata kai. Annabi ya ce la tuzrimuhu da uhu, kan ku kaɗe mabaulinsa, ku ƙyale shi. Sun mai iksum hatta bala, har sai da ya ƙarasa. Fatarakuhu hatta bala, suka bar shi har sai da ya ƙarasa baulinsa. Summa inna Rasulallah, sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ahu, ya kirawo shi, shine mahallin karatun. Fa qala lahu, ya ce da shi, inna hadhihi almasajida, kaga waɗannan masallatai, la tasluhu li shay'in, bata halacci wani abu ba, min hazal bawl wala alqazari, na wannan baulin da kai na ƙazanta, duk bata halatta irin wannan masallaci a masallatai a rinka zuwa ana yin su ba. Inna ma hiya, an gina masallatai ne li zikrillahi, dan ambatan Allah, was salati, dan sallah, wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani. Saboda haka tsugunno haka nan kwata kwata Annabi ya nuna mana haramun ne, haramun ne yin tsugunno a cikin masallaci. Na ainihin shida, al-istinja'u. An gane, shine kawar da kaza, shine istinja'i.
Karmakalla, wannan sunan hur ko hur?
Hurqusu, hur hur da bil damma nake ji, shi ya haƙa mun da kuma Raci dai sosai, hurqusu, raci rade sosai, hurqusu kuma biswadi ma, biswadi sunan swadin ne, hurqusu na shine Zulkhuwaisirati dai da na gaya ma, shine Zulkhuwaisirati wannan dai min ru'usul khawariji, haka malamai suka ce.
Wai ra'un.
Sun ce da aka bi diddigi shine ya zama shugaban kuma khawarijawa daga ƙarshe. An gane da ake man laƙabi ko aka fi sanin sa dan Zulkhuwaisirati, kaga ai laƙabi ne. An gane ko, ai laƙabi ne Zulkhuwaisirati, ya sunansa na gaskiya Hurqusu, shine. Allah ya tsare.
Ruwa mai gudana.
Eh, ruwa mai gudana kenan.
Wata
Wanda Annabi ya yi rabo ya ce annabi bai adalci.
Shine Zulkhuwaisirati ya ƙarshe ba, shine din. Da ya ce i'dil fa innaka lam ta'dil, shine Zulkhuwaisirati, shine da ƙarshe kuma kaji ya sulabe ya zame da shi daman dan ƙauye ne. Allah ya tsare.
Wata shekara da na taɓa zuwa Benue, mana Makurdi, akwai wata kasuwa ta su bakin kogi. To in ka gangara kogin nan ake ibar ruwa. Wani lokacin sai ka je da abin ibar ruwan ka yi haka, sai tsuguno ya taho marge-marge, sai ka ɗaga.
Sai ya shige ya kaɗi ba.
Tsaya sai ya shige.
To wannan an ce ba laifi ai, ba matsala. In dai mai shigewa ne, amma dai ba daɗi.
Wani ai ba
Wani kaga ai daga nan ma ya ga dan dai ƙatar ruwa ne, idan ƙatar ruwa ne ne dan yanzu wani mutukar da inda zai je din, wallahi ba zai ɗebo wannan ruwan ba, ko ba haka ba ne?
Sai ya tafi ya shiga Cikin ruwan.
Cikin ruwan. Eh, zai fi dai ma.
Sai ya abinsa, sannan ya fito.
Ya fito, subhanallah. To kuma kaga tunda yana tafiya dai, to ba matsala dai, tunda tabbas ya ce allazi la yajri, saboda tafiyar da yake yi, to in Allah ya dan wani ya zo kuma mai kyau zai zo ma, kai kuma ka dabi mai kyau din. Amma tabbas idan aka gan shi za a ji ba daɗi. Idan mutum ya gan shi kaga ai babu daɗi. Malam ya ce fihi, wannan hadisi an nuna mana siyanatul masajid ko tsare masallatai, watan zihoha, da tsarkake masallatai, anil aqzar wal qaza, daga dukkan najasa da kazanta, wal buswaqin, da kaki da majina da duk wani abu na kazanta, haramun ne a rinka zubar da shi a masallaci. Wa hurmatu idkhalin najasa, an haramta mana shigar da najasa cikin masallaci. Ina fata don haka tsugunno a cikin masallaci haramun ne. Na shida, ayya harumu, ya haramta al-istinja'u, yin tsarki, bi rawthin, da kashin dabba, aw azamin, ko kashi, an haramta. Kashin dabba ba a ainihin wato tsarki da shi, shi kuma akwai dalili. Aw azamin, ko kashi, aw da'amin, ko abinci, an hana istinja'i. Malam yake cewa bi rausin, da kashi, ayya harumul istinja'u, an haramta yin tsarki bi raji'i dabba, da kashin dabba, aw azami hayawanin, ko kuma kashin dabba. Saboda me? Li hadisi Abdullahi bin Mas'udin, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'udin kale ya ce atan nabiyyi laga'ida, Annabi ya je bayi, ma'ana ya tafi zai je ya tsugunno, wa amara ni, sai ya umarce ni, ni Abdullahi dan Mas'udu, ana atiyahu, in zo masa, bi salasata ahjarin, da duwatsu guda uku. Yace fa wajatta hajaraini, sai na samu duwatsu biyu na kawo mar, wal tamastu thalitha, na nemi na uku, falam ajiduhu, ban samu ba.
Fa akhadtu rawsatan, sai na haɗo mar da kashin dabba. Fa ataitu bihin nabiyya, sai na zo da shi wajen annabi. Fa akhadha al-hajaraini, sai annabi ya ɗau karbo waɗannan duwatsu guda biyu, wa alqar rawsata, ya wurgar da wannan kashin da dabba. Wa qala, ya ce ai hadhihi rikisun, ya ce ai wannan najasa ne ko kazanta ne. An gane? Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce ar-rikisu nan da'amul jinni, ya ce ai wannan abincin aljanu ne. Kaji dalilin da yasa kenan aljanu ne suke amfani da shi, amma ga dabbobin su ma. Dan kamar yadda ya zo a wata ruwayar ga ta can an Abi Huraira kenan, bari mu karanta ta daga Abi Huraira, annahu kana yahmilu, Abu Huraira yana ɗaukar wa annabi buta. An gane? Idan annabi zai je tsugunno ko idan zai yi alwala, sai ya ɗauko wa annabi buta ya kawo masa, ko in zai tsugunno sai ya ɗaukan mun buta ya raka shi ya je ajiye mar, sai ya kujuya baya. Fa bainama huwa yatabahu biha, wata rana yana bin sa da butan nan. Fa qala, sai annabi ya ce man haza, wane ne? Fa qala, sai ya ce ana Abu Huraira, Abu Huraira ne. Ya saba yi wa annabi irin wannan hidimar. Fa qala, sai annabi ya ce abagini a hajarar, lalubo mun duwatsu. An gane? Astanfidu ya da zan yi tsugunno da ita. Wala ta'tini, kar ka zo min bi azamin da kashi, wala rausatin, kar ka zo min da kashin dabba. Fa ataituhu bi ahjarin, sai na zo min da duwatsu kuwa malam, ina ɗauke da su a gefen rigata, na ajiye su kusa da annabi, sannan na juya. Da annabi ya gama, sai muka kuma danna muna tafiya tare da shi. An gane? Muna cikin tafiya sai na ce ya Rasulullahi, ma balu lazami, me yasa ka ce kan ɗauko ma kashi? War rausa, me yasa ka ce kan ɗauko ma kashin dabba? Kala, sai annabi ya ce huma min da amil jinni, ai yana daga cikin abincin aljanu ne. Innahu atani wafat jinni nasibina, aljanun nan na guri da ake kiransa Nasibina, sunan guri ne, shine inda annabi ya je musu wa'azi da Allah ya bayanin sa a cikin Alqur'ani, qul uhiya ilayka, ko an gane? To ita fa jinnin Nasibina ake ce musu. Annabi ya ce kai wani imal jinni, wannan aljanu ma dalla da su, ai sun yi biyayya ga Allah. An gane? Eh, sun ji tsoron Allah. Annabi ya ce ya ji daɗin wannan aljanu, kai ma dalla, yabo ne ya musu, ma dalla da waɗannan aljanu. Fasaluni zada, sai suka roƙe ni, ya Rasulullahi, to me abincin mu, me abincin mu? Fa da'awtu Allah lahum, sai na roƙa musu Allah, Allah ya murru bi azamin, kar su shige da wani kashi, wala bi rausatin, wala da wani kashin dabba, illa wajadu alaiha da'aman, sai ya zama abinci gare su. Kaji dalili. Yanzu kashin da muka tsotse muka tsotse, ba yadda ka ce zaka katse gayadi da shi ba. Idan aljani ya zo ya ɗauka, ya ji ba daɗi. An gane? Idan ka tattara shi waje guda, su kuma da sun zo, annabi yake cewa suna ɗaga shi sai ya zama nama, cikakken nama ma. A wata ruwa au faru lahaman, ji annabi, cikakken nama yake ne, su ci kayansu, ci kayansu su kuma. Haka kashin dabbobi, an gane? Shi kuma dabbobin aljanu su ma da sun ɗauka sai ya zama abinci. Haka annabi ya ce. Haka hadisin Salmanu yana cewa laqad nahana nabiyyu, annabi ya hane mu an nastanjiya, mi istinja'i, bi raji'in, da kashin dabba, au bi azamin, ko kuma da kashi, au ta'amin, ko kuma da abinci. Mala yake cewa a nan wajen ai qala lil jinni, annabi ya faɗa a ruwaya, a wata ruwaya ta Abdullahi dan Mas'udu, ya ce qala lil jinni, sai annabi ya faɗa ga waɗannan aljanu na jinnin nasibina, lakum, na roƙa muku Allah, kullu azamin, duk wani kashi, an gane, zukira sumullahi alai, da aka ambaci sunan Allah akai yayin da za a yanka ko aka ci, to ko kuma ya kaufi aidikum, yana fadawa a hannunku, zai zama awfaru ma yakuna lahaman, zai zama nama cikakke, shikenan sai ku ci. Wa kullu baratin, duk wata kashin dabba, an gane, alafun lidawabikum, shi ma kuma abinci ne ga dabbobinku. Yanzu duk wani kashin dabba mu kuma yasa aka hana a su ma bai kamata a ce mun katse kashi ba kuma dabba su ta zo ta ce za ta ci. Na fata an gane. Duk wata kashin dabba su kuma da dabbobinsu sun zo, su dabbobin aljanu ake nufi, suna ɗauka su ma ya zama abinci sai su ci. Shine sai annabi ya ce to fala tastanju bihima, ya ku mu'minai, kada ku ce za ku ringa yin istinja'i, shine tsarki, bihima, da su, tsarkin gayadi ko tsarkin bawali, fa innahuma da'amu ikhwanikum, domin abincin ƴan uwanku ne. An gane? Allah madaukin sarki ya datar da mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan kuma fa ice fa za a iya yi da shi kuma za a iya?
Za a iya, ko ka ji shi a nan?
Me ake ce?
Ai duk abin da baka ji a nan ba za ka iya mala. Ina fata an gane, domin ba abincin aljanu ba ne ba kuma ainihin wato abincin dabbobin aljanu ba ne. Ai kun gane abin da yake nufi. Ice, yanzu ka ɗau ice ka katse gaya ɗinka da shi, ba matsala malam, wannan ba yi daga ciki, sai dai an fi son hoge, tunda kaga ba maki ba zai katsa ba, amma za ka iya yi, tunda duk suna cikin kiyasi, tunda za a iya yi da tushu ma yanzu, da tushu ma duk malamai sun ce kiyasi ne. Za a iya sa takardar nan, tushu ɗin nan, ka katse ka katse kuma yayi.
Na fatan an gane, Allah ya datar da mu. Waɗannan su ne abubuwan da aka haramta yin su yayin tsugunno guda nawa? Guda shida. Ma yukrahu shine ad-dabit tsani, abu na biyu da ya kamata a haddace. Ma yukrahu, abin da aka karhanta, shi kuma makruhi ne. Me ma'anan makruhi? Shine ma na shari'u, abin da shari'a, mai shari'a Allah kenan, ya hana an filihi, ya hana aikata shi, amma laysa ala sabilil hatami, amma ba lallai ba ne, wal ilzamin, ba dole ba ne. Bi haisu shi ka san matsalarsa, ka san shi yadda yake, inda yusabu tarikuha, duk wanda ya ban makruhi za a bashi lada imtisala, saboda ya bi umarnin Allah. Wala yu'aqabu alaiha, amma ba za a yi mutum aquba ba in ya aikata, wa in kana maluman, sai dai za a iya mafada a ce ba ji da yin abin da kai ba. To fadan nan ko ai ba a so. Sabanin haramun can da muka yi, shi haramun shine abin da shari'a, mai shari'a Allah kenan ko annabin Allah ya ce kada mu ta hanyar dole, idan ko mutum ya aikata za a yi mara uquba. To shine haramun. Da Allah an gane bambancin haramun da makaruhi kenan. An gane ko? Makaruhi idan ka bashi za a baka lada, idan kuma ka aikata ba za a yi ma uquba ba, amma za a ce baka kyauta ba. To don me za ka aikata abin da ba za a ce baka kyauta ba? Yanzu annabi ya ce kai, amma wani da ka ba abin shefi, ba mu ji daɗi ba da baka yi ba da kai, an gane, mun ji daɗi ba da kai, da Allah ai ba daɗi ko babban mutum ma yanzu wanda me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, amma dai ba a casa ka ba, ba a yi buji buji da kai ba, an gane, amma an ma faɗa, shi ake kira makaruhi. Dan Allah ana ganewa, kaga abu shi yafi, domin zaka samu lada. Ga su guda nawa ne? Malai ya ce arba'atun, guda huɗu ne. Arba'atun, guda huɗu ne. Alkalamu, yin magana, a sana'a qada'iha, yayin da mutum yake tsugunno, yana bauli ko yana gayaɗi, a man magana sai ce ehem ehem. Zaka ji duk iyayen mu suna yi ko tun muna yara, an gane, haka ehem ehem, sai ka gama sai kai magana. Balantana kuma ka ce zaka ambaci Allah, kaga wannan duk babu kyau. An kiyaye da kyau ko? Malam yake cewa hujja a nan wajen hadisin Abi Juhaimin bin al-Harithi, yake cewa aqbala an-nabiyyu, annabi ya gabato, min nahu bi'ir jamalin, daga wata rijiya da ake ta mata rijiyar Jamal, sunan guri ne. Falaqiyahu rajulun, sai wani mutum ya haɗu da annabi, fa sallama alaihi, sai yawa annabi sallama. Falam yarudda alaihi annabiyyu, annabi bai man raddin sallama ba, hatta aqbala ala aljidari, sai da annabi ya fuskanci wani garu, fa masaha, ya taimama kenan, ya doki garin, ya shafa, bi wajhihi, a fuskarsa, wa yadayhi, da tafukan hannayensa. Ai mun yi wannan hadisin da ya ce wa yadayhi, da hannayensa, ba shine muka ce yayi idlaki ba a nan, tunda ya ce wa yadayhi kawai. A yan ka lura shine abin da amma karanta a cikin Sunan Tirmidhi da malam ya ce mana hadisai biyu ne da suka inganta. Daga hadisin Ammaru ya yi idlaki ya ce iyana, ko ba haka ba ne ko ya kai kaidi kai ya ce iyana. Sai hadisin Abu Juhaimin da ya idlaki ya ce biya daihi, shi kuma da ya ce biya daihi da hannun sa bai ce mana iyakan nan ba, bai ce mana iyakan nan ba. Ya ce to kaga sai a ɗau hadisin Ammaru sai ya fassara hadisin Abi Juhaimin da ya ce me kaffaihi. Dan Allah kuna gane karatun? Waɗannan guda biyu su kaɗai ne suka tabbata hadisan da suka inganta, duk shauran ba su inganta ba. To gashi yana dawo ma da shi, shine na annabi da ya ce ya yi shafa a fuskarsa da kuma ya daihi hannayensa. Iya nan ɗin zaka fassara saboda hadisin amma da ne ya fassara mana shine iya gwiwar hannu. Sun maradda alaihi salama, sannan fa annabi ya wannan bawan Allah raddin sallama. To annabi yana tsugunno ne ai, ko kuma a'a ya gama tsugunnan ne bai alwala ba, amma abin da ya tabbata yana tsugunnan ne, kamar yadda ya zo a hadisin Muhajir bin Qunfuzin ko annabi yana tsugunno, Muhajir bin Qunfuzin ya ce ma assalamu alaikum, sai da annabi ya gama bawalinsa sannan ya je ya taimama shi ma, sannan ya amsa man raddin sallamar, ya ce ba na son an gane ko amma raddin sallama ne ba tare da tsarki ba. To a nan aka gano me yasa annabi da yi sanda yake bawalin na bai mun magana ba, an gane. To shine aka gano makaruhi ne. Li'annan nabiyya, suka ce me hujja? Saboda annabi akhara radda salamil wajibi, ya jinkinta raddin sallama wacce wajiba ce. Raddin sallama wajiba ce saboda me? Lihinal intihai, dan ya ga ya gama min qada'il haja, daga tsugunnan da yake yi. Dalla sai mana nuni ala karahatil kalami, ashe zance makaruhi ne a sana'a qada'iha. Na ba ta an gane, tunda aiki ne na annabi, da annabi yayi umarni ne ma da sai mu ce haramun ne. Kuna gane karatun? Eh, to aiki ne sai sa aka sa shi a cikin babun makaruhi. Makaruhi na biyu, an gane, albawulu, yin bawali, fi mahabbin rihi, a inda iska take tasowa, domin zai iya ma tartsatsi a jikinka, zai kuma iya yiwuwa haka gama bai ma tartsatsi ba, sai sa ka ji an ce ai makaruhi ne. Idan har ka tabbatar bawalin zai rinka dawo ma yana feso ma jiki, ai sai ce haramun ne. Amma da yake mazannu ne, Zai iya yiwuwa sai sa ka ji an sa shi a makaruhi. To kaga yake kiyaye duk inda ka san ka tsugunna za ka yi bawali, waje ne na iska da take tasowa, watakila bawalin ya ma tartsatsi, watakila ba yayi ba, kaucewa wajen. In ka kaucewa wajen yafi, idan ka yi din makaruhi ne, saboda zai iya yiwa ya fallatso ma, zai iya kuma ba fallatso, har ka gama bai fallatso ma ba, sai yasa aka sa shi a makaruhin. Malin ce yukurahu, an karhanta qada'ul haja, yin tsugunno mustaqbilan aw mustadbiran arriha, ka bawa ainihin ka kalli iska ko ka bawa iska baya, saboda me? Liyalla ya tarashasha alaihi albawlu, dan bawlin ya rinka tartsatsi, sai ya rinka yi ma tartsatsi. Wannan babi ne na saddin zara'i, zai iya yiwa ya ma, zai iya wa ba zai ma ba. To dan a kuɓuta sai sa a karhanta maka. Na uku, istishabu ma fihi zikrullah, lazamtar ko shiga bayi din ko yin tsugunnan da wani abu a jikinka wanda akwai ambatan Allah, kama ce da Qur'ani yanzu misali a jihun rigarka, ko da zobe wanda a jiki akwai zane-zane, ina fata an gane, ko da wata takarda ko da wani abu wanda abun nan dai akwai sunan Allah ko hadisan Annabi, ina fata an gane, ka shiga da su ban ɗaki, malam, wannan makaruhi ne, an karhanta. Yukurahu, malam ya ce an karhanta dukhulul khala'i, shiga bayi shine tsugunno, zaka je gayadi ko bawali, bi shay'in, da wani abu, fihi zikrullahi, akwai ambatan Allah a ciki, siyanatan, wannan dan kiyaye wannan abun ne kada ya fada, sai ka je wata ila ya fada cikin kazanta ko ya fada cikin masai, kaga ka gama da tashin hankali. Wa ta'ziman, dan girmamawa, li sha'airillahi, ga dukkan abin da aka ce wannan alama ce ta Allah, alama ce ta addinin Allah, saboda Allah yana cewa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulubi. Duk wanda kaga yana girmama duk abin da aka ce wannan yana da alaka da addini, to alama ce ta tsoron Allah, dan wannan takawa ce ta tsoron Allah. Dan Allah ana ganewa, kun ga girmama duk abin da ka san harka ce ta Allah, abin da ya shafi addinin Allah, girmama shi alama ce ta tsoron Allah. Allah ka hore mana. Na huɗu, al-istinja'u bil yamini, shine yin tsugunno da kuma hannun dama. Ka katse gaya din, ka wanke gaya din, ko ka wanke bawalin da hannun dama, wannan makaruhi ne. Malai ya ce yukrahu, an karhanta masahul bauli, shafar bawali, shafe bawali, awil gayidi ko gayadi, bil yadil yumna, da hannu na dama. La hadisi Abi Qatada, saboda hadisin Abi Qatada qala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce la yumassikanna ahadukum zakara, kada ɗayan ku ya dai kama gabansa, bi yaminihi, da hannunsa na dama, wa huwa yabulu, yana bawli. Da hagu ake yi wannan maka to ka kama din, an gane, sai a ce makaruhi ne. Ba za a ce mutum za a yi akuwa wadan yayi ba, shine muka nufin makaruhi ba, sai dai in ya bari kuma za a ba shi lada. Dan Allah ana ganewa. Wa an Salman, Salman ya rawaito mana hadisin da muka karanto dazu dazu, ya ce laqad nahana, annabi ya hane mu an nastanjiya, mu ce za mu ainihin yi tsarki, bil yamini, da hannunmu na dama. Malai ya ce abdabit thalithu, abin da ya kamata a haddace na uku shine ma yustahabbu, abin da kuma sunna ne. Wannan sunna ne aikata su yayin da za ka yi tsugunno, salasatun, uku ne su kuma idan ka aikata za a baka lada, in baka aikata ba kai kawai kanka asara. Shi ake nufi da mustahabi. Malai ya ce ai al ashiya'u, abubuwan da allati yusannu fi'luha, da aka sunnanta aikata su inda qada'il haja, yayin da za a yi tsugunno, salasatun, guda uku ne da aka bi diddigi wanda suka tabbata suka inganta. Na farko albasmalatu, in bismillah, wal isti'azatu, da neman tsari, neman tsarin shaidanu, an gane, a wajen Allah, qabala dukhuli, kafin a shiga mutum ya ce bismillah, saboda hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talibin da ya ce annabi ya ce sataru ma baina a'yuni jinni, a'yunul jinni wa aurati bani adama idza dakhala ahaduhum al-khala'a an yaqula bismillah. Abinda yake suturce idan danin aljanu daga kallon al'aurar 'ya'yan annaba Adamu, in ji annabi, ya ce shi ne ɗayansu idan ya shiga bayi ya ce bismillah. Kana cewa bismillah, to ba aljanin da zai ganka. Kaga wannan ai dafa'i ne malam. Ina fata an baka faɗa ba shi ne in ka shiga malam, su daman matsugunnin su ne, makwancin su ne, wajen da suke zama ne, kana tubewa shi ne su ganka. Shine a nan wani sa'in akwai mayu su ma a aljanin. Duk da kaga mutane aka ce akwai mayu ko za su ganka su ce kai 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 wana kai ke kyau, ya ga mutum ya lalace, sai ya ga mutum ya faɗa haka su ma aljanin. To kaga idan aka ce Allah ya suturce idan su, ka kuɓuta daga sharrin su. Allah ya tsare mu. Dan haka a kula da wannan sunnar malam. Yayin da za a shiga, bismillah.
Idan kuma yayin da za a ƙara shiga din sai a ce kuma wa yustahabbu, an so, an gane, at-ta'awuzu, neman tsari, qabala al-haja. Shi kuma saboda hadisin Anas dan Maliku da ya ce qala Rasulullah kana an-nabiyyu, annabi ya kasance, idza dakhala al-khala'a, idan zai shiga bayi, qala, annabi na ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith, Allah na neman tsari a wajenka daga sharrin aljanu, an gane, mazan su da matan su. Al-khubuthi maza kenan, wal khaba'ith mata kenan. To kaga ya ka hada bismillah, in ma sauri kake bismillah nan da yayi, ba a ce ainihin bata zo ba ko in ma baka iya a'udhu billahi min al-khubuth wal khaba'ith ba, ce ni a'udhu billahi minash shaitanir rajim mana, ya ka danna. Ana sauri bismillah da Allah ana ganewa bismillah ita kadai din ma sai ka danna, an gane, bismillah. Kar ka yadda ka tube rigar ka, kar ka yadda ka tube. In kuma tsugunnu ne zaka yi kama a gindin kwata, a gefen kwata, bismillah, sannan sai ka kwaye jikin naka. Dan Allah ana ganewa, in za a shiga bayi ba sai an shiga bayin za a yi bismillah da tawizin ba, kafin a shiga ne daidai bakin ƙofa, ana dokin ƙofa qabala, ko baka ji abin da aka ce ba, ba a ciki ake ba, qabala dukhuli, kafin a shiga, wannan sunna ne. Sunna ta biyu, taqdimur rijlil yusra, gabatar da kafar hagu, fi dukhuli, yayin da za a shiga, wal yumna, da gabatar da ta dama, fil khuruji, in za a fito. Yayin da zaka shiga din kuma sai ka wurga kafarka ta hagu, yayin da zaka fito sai ka fara wurgo kafarka ta dama ka fito. Wannan sunna ne. Shi ma an rawaito ne daga ainihin hadisin Sayyida Aisha da take cewa kanan nabiyyu, annabi ya kasance yuhibbu tayammuna, yana son damaitawa, mastada, a gwargwadon iko, fi sha'anihi kullihi, a sha'aninsa baki ɗaya, fi duhurihi, a wajen tsarkinsa, wa tarajjulihi, da taje kansa, wa tana'ulihi, da sa takalminsa. Malamai suka ce mastada ɗin nan ana nufin ihtirazan ne, ana nufin wai kiyayuwa ne ga abin da ba shi da iko, ga abin da amma la yustata'u fihi, ga abin da a shar'ance ba shi da ikon ka yi amfani da dama, wanda a nan wajen sai kuma hagu. Amma in dai abin da ana da ikon a yi amfani da shi ɓangaren dama ne, da dama, to da dama yake amfani. Amma abin da kuma wannan ba a ce a sa dama ba, da hagu yake amfani. Ka dukhulil khala'i wal huruji, kamar fitowa daga masallaci sai ka wurgo hagu. Shi kuma in za ka shiga masallaci sai ka shiga da kafar dama kenan, an gane. Ban ɗaki sai ka shiga da kafar hagu, in za ka fito sai ka wurgo ta dama. Da abubuwa na ƙazanta, kamar yanzu face hanci ma bai kamata ka sa hannunka na dama ba, hannun hagu ake sawa. Su face majina kawai hannun hagu ake sawa a face, ba ta dama ba. Sai ga wani ya sa da dama ya face kuma ya tsake majina kuma ya zo ya gaisa da mutane. Kaga da hagu ne, kaga da ma ya ba gaisa da mutane, za a samu dan kuɓuta, ko ba haka ba ne ko? To amma ya ga yanzu yasa ake buƙatar yawan wanke hannu. Sai ga ya face da dama, ya tsake majina kuma ya goggoge, ya goggoge, kuma da an jima ya miƙa wa mutum hannu ya gaggaisa da shi. Kaga ai wannan kazanta ne. Wani kana kallon sama yana gama wai ya miƙo ma hannu, ya ce a barka da barka da wallahi kana kallon sa wani sa'in dan gazami kuma wai ya miƙo ma hannu. To ka gani duk da cewa majina ba najasa bace, kaga kazanta ce ai, babi ne na kazanta, dan adam ba zai ji daɗi ba. Sunna ta uku, qaulu gufranaka, faɗin ka ce gufranaka, ai asaluka gufranaka, sai sa ga an mafataha, ai mafa'ulun bihi ne. Allah ina roƙonka gafara, Allah ina roƙonka sutura, ka suturce ni daga zunubin da na yi, ai igfirli, Allah ka gafarta min taqsiri, takaitawar da na yi, fi shukuri, wajen godewa, ma an'amta bihi alayya, irin ainihin ni'imar da kai min rizikin na arziki. Kaji malamai suka ce waya kana fitowa daga ban ɗaki kuma annabi kai, kamar yadda sai da Aisha ta ce kana Rasulullah, annabi ya kasance, idza kharaja min al-gaidi, idan ya fito daga gaidi, kala, yana cewa gufranaka. Shine kaji an sa shi a sunna, bai zama wajibi ba. Da annabi cewa yi in kun fito ku faɗa, dan da man duk aiki na annabi akan sa shi a sunna, sai dai idan karina ta zo da ta nuna kuma wajibin ne, kamar annabi ya faɗa ya ƙara cewa in kun fito daga bayi ku faɗi. To kaga ai ba haka aka ce ba ko? Annabi in ya fito yana faɗa, sai yasa aka sa shi a sunna. Malamai suka ce to me yasa kana fitowa daga bayi zaka ce ina neman gafararka? Sai suka ce a'a, ga gafarar da kake nema. Allah gafarta min takaitawa da na yi wajen gode ma wajen ni'imar da kai min ta arzikin yanzu dama da ka samu ka shiga bayin nan, ka zubar da kazantar nan, ka zubar da kazantar bawali ko gayaɗi, ka fito lafiya ba ji kana ihu ba. Sau nawa ka shiga ban ɗaki ka fito lafiya ba ji kana ihu ba? Akwai ni'imar da tafi wannan? In yi ki fitowa gayaɗin, in yi ki fitowa bawalin, yanzu yanzu nan za a kwashe ka wallahi sai asibitin ainihin urology, sai sun je sun ma flushing. A ce duk sanda za ka gayaɗi sai an flushing, an sa wani abu an busa shi, an feso shi, Ko a sa wata roba a rinka zuƙo bawalin nan. Ka je mana ka rinka zuwa kana ziyarar su malam, kana ganin irin wannan ni'imomi, sai ka ce Allah kai Ubangiji, ina neman gafararka da na takaita godiya ma da ni akan wannan ni'ima da kai mun. Ka shiga bayi ka fito lafiya. Ta Samanunul Muhibbu da ake ce masa Samanunul Majanunu, shi kuma yana kiran kansa Samanunul Kazzabu. An gane, gangance yawa Allah ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala, an gane, Allah ka jarrabe ni kaga zan iya daurewa. Ba a gaya wa Allah haka, sai daga ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Abinda Allah ya koya mana kenan, abinda annabi ya koya mana kenan. Shi sai ya ce ya Ubangiji, ina son ka, amma ka jarrabe ni kaga ina son ka. Ka isa kai wa Allah haka? Wai fa kaifa ma shi ita fa khatabirni. Shi Abdul Qadir da yazo cewa ida cewa fa kaifa ma shi ita fa afu anni, fa afu anni. Kaji masu ilimi kenan. An gane ko? Ya Ubangiji, ina son ka, amma Allah duk inda aka juya aka juya aka juyo, Allah kai mun afuwa, shikenan. Amma Allah ina son ka, ya Ubangiji jarrabe ni mana kaga ina son ka. Ka ji fa, shikenan yana shiga bayi sai bawali, sai Allah ya tsare bawalin, sai yake fitowa. Sai gashi ya fito yana ihu, yana ana Samanunul Kazzab. Haka shi yake kiran kansa. Allah ni ne Samanunul Kazzab, makaryacin nan. Gane da nace ina son kashe ƙarya nake, gashi ka jarrabe ni na kasa haƙuri, na fito ina ihu ana Samanunul Kazzab. An gane, sufaye suna ce masa Samanunul Muhibbi, su kuma mutanen gari suna ce masa Samanunul Majanuni. Shine abin da na gaya ba. To ka ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata ghufranaka ɗin nan tana da muhimmanci. Allah na gode ma bisa neman da kai mu da na kasa gode ma, dan yanzu ita kaɗai wannan neman da ya ma, ka zuba abinci mala a markaɗe ma shi, an gane, da an jima ka je ka zubar da shi, an gane, amma ya taru kwanan ka 7 baka ga yaɗi ba, wallahi sai an kai ka asibiti. Zubawa kake ana markaɗe shi, zubawa kake yake fitowa. Bawulin nan kana shan ruwa, kana shan ruwa, da an jima kana tashi bawuli kana tsugunnawa, inna lillahi, Allah ya tsare mu, ya ki fitowa kai. To anan sai ka san wannan ni'ima ce babba da ya kamata a gode wa Allah. To gaza wadda ne wajen gode ma, ina neman gafararka. Ka ji sirrin abu. Allah ka datar da mu. Ina ganin anan za mu yi tsayawa. Abin da makaranta Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana. Kun ga Bidayatul Mutafaqi shi ma wanda muke din shi ma an kawo shi babba, yasa nace bari nuna muku, kuma mai jar takarda ne shi, wannan mai jar takarda ne, kun gan shi babba ne. To sai sa nace bari nuna muku, dan shekaran jiya nake ji ko jiya, shekaran jiya aka kawo shi. Gashi malam. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, Allah ka mana ɗauki a wannan ƙasa tamu, Allah ka mana ɗauki a wannan ƙasa tamu, Allah ka ɗauka mana ɗauki. Allah Ubangiji, duk abin da zai fitine mu, Allah ka tsare mu shi, ka kiyaye mu. Allah, duk abin da zai raba mu da kai, Allah ya raba mu da annabinka, ya Allah ka tsare mu wannan fitina, Allah ka tsare mu wannan fitina. Allahumma inna nas'aluka fi khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra mafatunina, faqbidna ilayka ghayra mafatunina. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. من در رحمة. آمين آمين آمين.